Fondation Hirondelle Niger, sashen Hausa, Studio Kalangu ke magana, gunguma man ɗantani ki gabatar muku labarin. Yamai ta kasance sabon sansanin bayar da umarni na ayyukan Task Force Takuba. Hakan ba zai sauya komi ba ga ci gaban 'yan jihadi a yankin Sahel, a faɗar Dr. Dikko Abdurrahman, ƙwararren masanin batutuwan tsaro da ke jami'ar Zandar. Za ku ji nazarinsa a cikin shirin. Komawar waɗanda suka bar mazamninsu na ainihi na ci gaba da gudana a Diffa. An ɗau matakan tsaro don kare al'ummomin, a faɗar shugaban furojen kawo daidaito a tafkin Chadi. Cikon bayani a cikin shirin. A shafin rahoton musamman na kowace ranar Litinin bisa ga batun shari'a, Juju Goje Maimuna Gazibo za ta ci gaba da fayyace mana bayani kan batun rubda ciki da dukiyar jama'a. Masu sauraro, barkamu da yau Litinin 12 ga watan Yuli 2021. Yanzu kuma ga zubin labarun dalla-dalla. A ƙasar Nijar, sojoji huɗu da 'yan farar hula biyar aka kashe, wasu sojoji uku sun raunata bisa wani hari da wasu mutane ɗauke da makamai da ba a tantance ba suka kai wa garin Cambangu cikin gundumar Walam, jihar Tilaberi, kusan iyaka da ƙasar Mali, a ranar Lahadi 11 ga watan Yuli, kamar yadda rawaitar wata sanarwar harabar ministan tsaron ƙasa ta zayyana a wallafawar ranar jiya. 'Yan ta'adda da dama aka fafutuka har zuwa Lafira, an kuma kame mutane, motoci da makamai yaƙi da dama, a rawaitar sanarwar. Ayyukan Task Force Takuba nan gaba tun daga Yame za a jagoranci ba da umarninsu tare da sojojin rukunin G5 Sahel. Haka dai shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya faɗa ranar Juma'a a yayin taron bai wa 'yan jarida labari. Domin samun fayyatar wannan matakin, Tarnan Fudai Ahmed ya firanta da Dr. Dikko Abdurrahman, masani ne ga al'amuran tsaro a yankin Sahel, ga bayanin da ya yi a kai.
Wanda ke da ƙarfin yaƙi da ta'addanci baya wannan duniya, Idrisa Debi Itno ne. Yanzu ana da wata irin gwagwarmaya ko yaƙi na neman jagoranci na yaƙi da ta'addanci a yankin Sahel. Yamai hedikwata ce da har yanzu ta tsira da hare-haren ta'addanci. Kenan ana iya cewa a dunkule wannan zaɓi zaɓi ne na tunani, amma duk da haka ba zai canza halin yaƙi da ta'addanci ba a yankin Sahel. Kusan cewa akwai rauni na ƙasashen Sahel, kuma a ce sojojin Faransa za su bar Mali ba da jima ba, wannan ga duka alamu zai janyo rudani game da tsaro. Dole a gayi ƙasashen Sahel ba su da ƙarfi da ƙwarewa da matakan takaita ci gaban ta'addanci.
A gaida Mamman Ada da fassara. Mahukuntan ƙasar Nijar a ranar 20 ga watan Yuli 2021 suka saka usul ɗin aikin mayar da wa'anda suka baro garuruwansu na ainihi da suka gujewa garuruwan nasu a shekara ta 2015 biyo bayan har-haren da 'yan Boko Haram ke yi. Ko kaka aka shirya da wannan aikin? Wakilinmu Musa Mani ya firanta da Abacha Bukkar Kuluma, ga kuma bayanin da ya masa.
A halin yanzu duka al'umman Barwa sun koma gidajensu. Mun samu iyalai 296,000 da yanzu haka suna a Barwa. Sun samu tallafi na abinci da kuma kayayyaki. An samu musu da ruwa. Mun ɗauki hayar matasa 200 waɗanda muka ba su aikin share garin Barwa gaba ɗaya. Sannan kuma an tanadi matakan tsaro. Wannan aikin ya haɗa ne da dawowar al'ummar garin Ingangam a ɓangaren garuruwansu na asali. Za a ci gaba da wannan aiki tare da al'ummar Dewa N, Dewa D, Dewa Tura. Waɗannan garuruwa za su haɗu a nan garin Lemanari.
Jakada wakilin dindindin na ƙasar Burkina Faso a Majalisar Ɗinkin Duniya shine sabon sakataren zartarwa na rukunin G5 Sahel. A ranar 9 ga watan Yuli 2021 aka naɗa shi a yayin zaman babban taron gaugawa na shugabannin ƙasashen G5 Sahel da aka yi ta hanyar bidiyo. Haka wata wallafar shafin site web na wannan hukumar ta bayyana a ranar. Shine ya maye gurbin ɗan ƙasar Nijar Mamman Sambo Sidiku, wanda aka naɗa Wato a wakilin koli na shugaban hukumar UA don ƙasar Mali da yankin Sahel. Abun tunasarwa shine dai Mamman Sambo Sidiku a watan Fabiyari 2018 ne aka naɗa shi sakataren dindindin na G5 Sahel, kuma wa'adin wakiltar ya ƙare a watan Fabiyari 2021, a sanarwar majiyar guda. A wanga lokacin zubar ruwan damana da dama suke al'ummomi da ke amfani da ruwan tafkuna da kuma na koramai. Lamarin da ba zai rasa sakamako ba a kan masu shan ruwan, a cewar Usman Dambaji, shugaban rukunin 'yan jarida ga batun ruwan sha da tsafta Rejiya. Ga fasar bayanin da yawa Rahilatu Sumana.
A yau yanayin da muke ciki abin yana da matuƙar sarkakiya, saboda a cikin al'ummar Nijar da muke miliyan 23, akwai fiye da mutane miliyan 15 da dubu 500 da suke yin bahaya a fili. Tare da ruwan da suke kwarara, ba shakka suna haɗuwa da ruwan datti kuma mutane suna shan su. Sai dai ba iya cewa jama'a kada su sha ruwan saboda ba su da wata hanyar samun ruwan. Amma abin da ya shafi ruwan da ake ban dabbobi da ruwan sha, ina shawarta a rinka dafa su don a kashe waɗansu ƙwayoyin cututtuka. Mutanen da suke rayuwa a ƙauyuka suna cikin hatsarin kamuwa da cututtuka. Kenan gwamnati ya kamata ta samar da hanyoyin duka da suka kamata domin kiyaye rashin daidaito tsakanin garuruwa da birane, domin baiwa al'umma dama su samu ruwa masu tsafta.
Dangance da shan irin wa'annan ruwa masu guba, mutum biyar suka mace kuma marasa lafiya uku aka zabura da su a asibitin Tano. Wannan shine sakamakon shan ruwan farko na damana a Gamaram Tsohuwa, ɗan gari da ke cikin kwamin ɗin Tano, a cewar wasu majiyoyin garin da Studio Kalangu ta tuntuɓa yau da sahe. Asibitin Tanut ya tsunduma ga aikin wayar da kan al'ummomin garuruwan na ganin sun daina shan wannan ruwan da wani bi suke ɗauke da ƙwayoyin da ke haddasa mutuwa. Sallar layya nan da 'yan kwanaki za ta gudana a ƙasar Nijar. Domin samun ƙasaitaccen ragon layya, wasu ba tantancewa suke ɗaukar bashi. Shin addinin Musulunci ya yarda da hakan? Ustaz Halidu Yahaya ya baiwa Hawa Usman amsa inda ya ce.
Duk aiki na Musulunci an sa tsarki da kiyaye tsarin Musulunci. Ɗaukar rago bashi ko ramcen kuɗi a sai rago, wannan bai da laihi ga wanda ya san yana da halin da zai biya, kuma musamman yana da halin da a lokacin da ya alkawalin biya yakan iya biyan bashin da ya ɗauka. Wajen ɗaukar bashin a nan ma ana son a kiyaye duka wasu dokoki na Musulunci kamar su riba da sauransu. Allah bai so sai abu mai tsarki, wanda kuma bai da ya sauƙaƙa ma kanshi. Allah bai ɗora ma bawa abin da bai iya ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi layi ingantatta, ya yanka rago saboda al'umma shi har ƙarshen zamani. Kenan duk mai yi saboda Allah, wanda zai yi yayi saboda Allah. Mutum Allah bai hore mashi bai san da layyan nan ingantatta ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yayi dan al'umma shi har ƙarshen zamani yana ciki.
Studio Kalangu tafiyar Niger, bari mu isa yankin Arawa. Ƙaramar hukumar Dogon Dutse da ke cikin jihar Dosso na fuskantar matsalar biyan haraji, a cewar shugaban nata. Magajin garin ya sa kira ga al'ummar na ta biya kai da kai haraji da ke kanta domin ganin an samu damar zartar da ayyukan da aka tanada. Wakilinmu Abdulaziz Ɗanyuma ya firanta da Bubakar Mai Gudu inda ya ce.
Ga mairie ba mu da wata hanya sai harajin nan gangali da asangam da ake samu wajen mutane, su ɗaya ne hanyoyin mu. Ha duk wanga ake da kuka samu muku sai an samu waɗannan kuɗi ne za mu shi. Kenan ina kira ga kowane wanda ya san dai bai biya nashi gangali ba shi ƙoƙari. Mun ɗauki nauyin dala da kuka saka hannun mu za mu muku aiki da shi. Kuma na bi su kasuwa mutane su bar cin hakkin jama'a, dan in mai asangam ya zo, maimakon ka bashi dala 20 ya baka cike, ka bashi dala 10 bai baka cike ba, kun yi cin hanci kenan. To kun san da addinin mu ma abin da ya faɗi, ka ci amana jama'a kenan. Saboda abin da za a yi ma jama'a aiki ne, ko likita ko lakwal ko shara ko wani abu ko rijiya, wannan kuɗin ka hana su, ka je ka ba wani. Muna kira ga mutane su gane a hankure ya dala 20 da za a tambaye ka bisa ga sana'a ka ko dala 10, kai ƙoƙari ka bara su. Wannan kuɗi da ka ba da dan jama'a ne, dan albarkacin kanka ne za ka ba da su.
Bari mu yi tattaki zuwa yankin Damagaram. Kimantawar tsarin ayyuka na rabin zango Da sabbin mahukuntan karamar hukuma da aka girka da bukatun da al'ummomin ke jiran gani a ƙas su ne batutuwan da majalisar shawarar birnin Zandar ta tattauna a kansu tare da sassa daban-daban a jiya. Wakilinmu Ali Kaita ya firanta da magajin garin da'irar birnin Zandar, Abdulrahim Balarabe, ga fasarar kalamun nasa.
Na farko, abinda muka iske a ofishin magajin gari. Na biyu, ayyukan da tuni muka fara bisa tsarin jadawalinmu, sannan kuma kimanta ayyuka na rabin hanya. Kuma bisa ga wannan kimantawa yanzu shine waɗannan matsaloli ne da muke lura da su daga wajen al'ummomi daban-daban, kuma wace gudunmuwa ce muke jira daga wajen waɗannan al'ummomi. Wannan rakiya ya kamata a yi ta bisa tsarin canza tunani. Bisa wannan aƙida ce muka shigar da al'ummar Zandar. Mu shirye muke na canza tunani, canza tunanin matasa game da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi. Wannan babban matsala ce da ke lalata zamantakewa al'umma, kuma ya zama dole gare mu can hankalin dukkan waɗanda ke nan. Saƙon ya kamata ya kasance na kai tsaye domin kowa ya gane munin wannan matsala, domin ya aiki tare domin ceto matasanmu daga gantali.
Sauver notre jeunesse de la dérive.
Bayan bayanin rahoton musamman na makon da ya shuɗe bisa ga maganar da ciki da satar dukiyar jama'a don amfanin kansa ko don wani, Juju Goje Maimuna Gazibo ta ƙara fayyace abin da doka ta tanada a kai. Ga cikon firar ta yi su da Balkisa Hamidu.
Cikin shekara 1 zuwa shekara 3, duk wani ma'aikacin gwamnati ko jami'i da aka baiwa ajiyar kuɗi ko asusun ajiyar jama'a, idan ta kasance ya lalata su ko ya karkatar da takardun mallakar doka wanda ya kasance yana kula da su ko kuma aka bashi saboda aikinsa.
Suwa ake tuhuma da laihin haɗin kai?
Ana ɗauka a matsayin masu hannu cikin majamajar, kuma za a hukunta su daidai da wanda ya aikata babban laifin. Duk waɗanda suka sani, duk waɗanda suka taimaka mai laifin wajen wawure kuɗin jama'a, waɗanda suka ba da taimakon makamai, ko kuma duk wata hanya da ta taimaka wajen rubda ciki da dukiyar jama'a, su ma za a musu hukunci daidai na wanda ya aikata babban laifin. Duk wani ma'aikacin gwamnati ko jami'i ko mai kula da dukiyar jama'a da ya lalata ko kuma ya karkatar da takardun mallakar doka waɗanda suka kasance yana kula da su a matsayin aikinsa.
Wani irin hukunci ne ake ɗauka idan laifin ya tabbata?
Manyan alƙalan hukuma ko ɓangarorin kowannensu na gabatar da ƙarar zartar da hukuncin. Duk da hakan, a yayin da aka yanke hukunci, za a siyar da kadarorin da aka ƙwace har zuwa yawan kuɗin da aka sata, tarar da kuma kuɗin shari'a. Idan har sai da kayan bai yawan kuɗin da aka sata ba, tarar ko kuɗin shari'a, ana yin shari'ar neman su ne ta hanyar asusun dukiyar ƙasa bisa buƙatar babban alƙalin gwamnati. Za a iya bayar da damar magance matsalolin idan kafin a yanke hukunci, bayan ƙwarewar wanda ake tuhuma, idan ya dawo da ko ya mai da rabin kima kuɗin da aka ƙayyade na kayan da aka sata. Za a iya ba da fa'idar doka akan dawowar idan kafin hukunci ya dawo da jimillar dukiyar da aka barnatar. Hukunci da aka tanada wa waɗanda ake zargin aikata laifi wanda ya bayyana halin da ake ciki na iya ragewa zuwa shekara 5 na kurkuku idan hukuncin ɗaurin rai da rai ne, sannan kuma ɗaurin shekara 2 a wasu shari'o'in.
Masu sauraro, abin da ya sauka kenan a madadin Sani Isaka da ya daidaita saiti kuka ji mu sosai, ni na ku dan badan da Arlit Malaman Mangun ke muku sallama, a futa lafiya.
Hauwa, ina kwana?
Lahiya lau, Rakiya.
Wai kin san kina iya saurare ko sake sauraren labaru kyauta kan lambar 325 da layin Airtel Niger?
Masha Allah, a kan layin Airtel a ko'ina a faɗin ƙasar Niger.
Kwarai kuwa, ki danna lambar 325 bisa kan wayarki kawai. Za ki saurare ko sake saurare a ko da yaushe labaru, rahotanni na musamman, bayanai kan kiwon lafiya.
Gaskiya abin yana da mahimmanci.
Ba shi kenan ba, kina kuma iya zaɓen halce da kike so da bin umarni bisa kan lambar 325.
Samun cikakkun labaru sai akan 325 tare da Airtel Niger.